Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa. Za mu ci gaba a kashi na 7. Da misalin ƙarfe 6 na safe, bayan na yi sallah na koma gefe na zauna ina jan tasbaha. Sai na ji ana ƙwanƙwasa mini ƙofa, na ce wane ne? Sai Anas ya ce, ni ne, buɗe, saƙo ne daga Aliyu. Gabana yanke ya faɗi, na tashi da sauri har zanina na faɗuwa na buɗe, ya miƙo mini wata ƙatuwar ambulan, sai na ga hotunansa guda biyu manya amma ba a cikin gilas ba, sai guda uku ƙanana, da alama ba a ƙasar nan ya ɗauke su ba. Daga nan sai katin gaisuwa masu ƙunshe da rubutun maganganun soyayya har guda uku. Daga ƙasa yana ƙara tuna mini sai ya zo anjima. Har wa yau a cikin ambulan ɗin ya naɗo mini da wata irin cakulet mai daɗin gaske. Na ce a raina lallai idan na biye wa Aliyu ina shan irin kayan zaƙin da yake ɗirka mini, nan gaba ba zan gani ba saboda ƙiba. Sai na nufi gado na kwanta na ƙara karanta abin da ke jikin katin da kuma maganganun da ya rubuta mini. Na yi ajiyar zuciya na ce, ni da Aliyu kowa ya fi son ɗayanmu? Na tabbata Aliyu na suna, haka ni ma ina matuƙar son sa. Yanzu idan Aliyu ya rasa ni, ko yaya zai yi? Haka ni ma idan na rasa Aliyu, ya zan iya kula wani ɗa namiji a nan duniyar kuwa? Da wuya dai, saboda na ga Kabir nan da ya fara mini maganar su, sai na ji kamar ya yarfa mini wuta. Muna tafiya cikin motar Aliyu da ni da shi a gaba, Maryam na gidan baya saboda Hajara za ta raka mama inki anguwa. Sai Aliyu ya ce, Asiya, wannan motar ta gabanmu ya sunanta? Na harare shi na ce, kaga Aliyu bana so ka bari. Ya ce, na ce ki yar ƙauye ce kin ce a'a. Ya fara dariya. Sai na dube shi na ce, oho dai ƙauyancin tare da kai muke yin sa. Ya ce a'a, ba ni ganin Passat in ce Sony ce. Na juyar da kaina wajen tagar mota ina kallon titi. Ya ci gaba da yi min shigantaka. Har ya gaji ya ƙyale ni. Mun kusa isa gidan da zamu, sai ya ce, Asiya, gaskiya leshin nan ya yi miki kyau. Ina ganin jar kala ta amshi jikinki da ruwan ganye, wato ɗanyen kore. Ni kuma wace kala ta dace da ni Asiya? Na ce ‘yar ƙauye ta san kyau ne? Ina mai langaba kai tare da kashe masa idanu. Ya yi murmushi ya ce, ke daɗina da ke komai cikin soyayya da nishaɗi kike yi. Saboda haka nake ƙara mutuwar sanki. Ina ganin idan Allah ya sa mun yi aure, ina ɗaya daga cikin maza masu sa'a a duniya. Tunda na aje mai faranta mini rai a gida. Irin ku ne Asiya, mata masu son ko da yaushe su faranta wa mazan su zuciya ba tare da gajiyarwa ba. Na yi murmushi na ce, ni ina son ma in yi godiyar hotuna da ka aiko min, amma ka ƙi bari sai tsiya kake min. Bayan kuma godiya da nake yi, ina mai ƙara roƙon arzikin abu guda ɗaya da nake so a bani. Ya ce faɗi ko menene zan baki, tunda na san ba zai fi ƙarfina ba. Sai na ce, to bari sai mun fito tunda mun riga mun kawo gidan da za mu shiga. Abin da ya bani mamaki, gidan da muka je ashe ba gidan Hausawa ba ne, masu gidan mutanen Bendel ne. Matar mai kyau haka mijin da 'yarsu ɗaya mai shekara 4. Suna da kirki ƙwarai ainun, mun sha hira da su, balle da muka samu muka keɓe da ni da ita da Maryam a wani falo. Ta ba mu labarin jihar su sosai, muka kuma shiga kicin muka girka abinci tare da ita. Sannan mai gidanta ya ɗauke mu hotuna da ni da ita da 'yarta da Maryam. Aliyu ya lura ya san duk ta mai gidan ya ce zai ɗauke mu da ni da shi. Sai ya yi sauri ya fito waje, gudun ya san ba zan so ba, tunda mun yi wannan rigimar da shi. Da aka gama sannan ya shigo. Da misalin ƙarfe 2:30 muka bar gidan, a inda ta bani kayan shafe-shafe, shi ko mai gidan ya bani turare mai ƙamshi. Da muka ja mota ba mu tsaya ko ina ba sai gidan Aliyu. Sai na ce, haba Aliyu, kada mu yi haka da kai mana. Idan ka yi adalci sai ka mai da mu gida yanzu. Sai ya ce, wallahi Asiya na ɗan gaji, ki yi haƙuri in huta sai na kai ku gida. Ki tuna fa yau sauran kwana 3 ki tafi. Wannan yana cikin bankwana da muke yi da ke. Na buɗe baki zan yi magana sai ya farat ya sanya dogon yatsansa bisa labbana. Ya ce shiru. Muka fita muka shiga cikin gidan, muka sami yaronsa ya shirya mana abinci kala-kala. Na ce dama ashe da niyya ka kawo mu. Ya ce ba haka ba ne, na yi zaton ba za ki saba da gidan da na kai ku ba. To sai kika bani mamaki yadda kika saki jiki kuka yi ta hira. Amma gaskiya Asiya, turancinki na da daɗin sauraro. Ina zaton ke ce ke ɗaukar na ɗaya a fannin turanci ko? Na yi shiru ina jin daɗin sauraron maganarsa. Can na amsa masa na ce, a'a, ta biyu nake ɗauka. Sai dai a lissafi nake ɗaukar ta farko. Na hango Maryam ta gama alwala ta fara sallah. Na yi sauri na shige kewaye. Na fara alwala yayin da shi ma Aliyu ya shiga nasa kewayen don ya yi shirin sallah. Na fito falo na samu Maryam har ta yi bacci bisa kafet. Aliyu ya ce, yanzu yaya za a yi kenan?
Ko a kai ta bisa gado? Na ce, a rabu da ita a nan, sai dai a ƙara sanya mata matashi. Shi ma Aliyu ya sanya kayan barci ya zo ya kwanta bisa doguwar kujera. Ya ce, kai Asiya, da ma a ce har mun yi aure, babu inda za ki yanzu sai da izini na. Na ce, Aliyu, kana da ɗoki da yawa. Idan Allah ya nufe mu da aure har sai ma na gundure ka nan gaba. Ya ce, kada Allah ya nuna mini wannan ranar da zan ga kin gundure ni. Yaya maganar ɗazun da kike son wani abu a gare ni? Na gyara zama na ce, Aliyu, na ga wancan hoton da yawa a gidan nan. Sai na nuna hoton mahaifiyarsa. Na kuma tabbata hoton innar tamu ce, saboda na lura kuna kama da ita. Shine na ga ka aika mini da hotonka baka bani nata ba. Ni ko shine nake so in tambaye ka ka bani. Ya yi murmushi ya nuna mini a zahirin cewa na yi masa wata magana wadda ta faranta masa rai, wadda kuma na yi imani ta ƙara mini kwarjini a zuciyarsa. Sannan ya ce, na ji daɗi Asiya, ko ban aure ki ba, na gode wa Allah da ya haɗa ni da ki, saboda na san son da kike yi min, amma ni ma zan nemi wata alfarma a wajenki kafin in baki wannan hoto da kika buƙata. Na ce, to Aliyu, faɗa, ni ma idan ba tafi ƙarfina ba zan yi. Ya ce, za ki iya Asiya, sai dai idan baki niyya ba. Buƙatar ba wata mai tsanani ba ce, so nake don Allah ki yi mini tausa da hannayenki masu taushi kamar atamfa. Na yi tagumi na yi shiru ina tunanin wai duk maza haka suke ba su da haƙuri? Ko dai Aliyu ne kawai yake min haka? Ina ƙara kawo maganar mahaifiyata cikin zuciyata, inda kullum take mana gargaɗi ni da Hadiza. Tana cewa, kada ku kuskura ku saki jiki da namiji duk yadda kuke son sa. Yawancin maza mayaudara ne, idan sun gane kuna ciwon son su, babu wuya su tilasta muku su rinjaye ku har ku kai ga aikata aikin sheɗan. A duk inda namiji da mace suka keɓe, in dai muharramar ka ce, to lallai sheɗan shine na uku a tsakani, yana yi muku huɗubar Iblis. Kuma ku kasance masu kunya ga samarinku, saboda an ce kunya adon ɗan halas. Idan namiji ya sa ku yi masa abin da bai dace ba, kuka yi, to wata ran zai sa ku yi abin da mafarkinku bai taɓa nuna muku ba. Daga nan mutunci ya zube, ko kun aure su, yarda da amincewa za ta yi wuya tsakaninku. Amma idan sun buga, sun raya, kuka ƙi, to ina tabbatar muku har abada ba za su taɓa zargin ku da komi ba, tunda sun riga sun haddace halayenku tun kafin su mallake ku. Ina cikin wannan hali ne na tuna huɗubar mahaifiyata, sai na ji Aliyu ya ce, Asiya, yaya na ga fuskarki ta canza nan da nan, ko abin da na ce ya ɓata miki rai ne? Na ce, Aliyu, irin waɗannan abubuwa ba su dace da rayuwar musulmi ba. Idan irin haka na faruwa a tsakaninmu, ina tausayin kanmu nan gaba. Mu duka ba annabawa ba ne ko wasu manzanni da aka tsarkake daga faɗawa kowane irin mugun aiki. Amma komi aka sanya haƙuri, akwai wata ran za a cimma biyan buƙata. Idan har na zama mallakarka, wallahi tausa na daga cikin ƙananan abubuwan da za ka samu daga gare ni, waɗanda ina ganin sun zama dole in yi maka, ba har sai ka ɓata bakinka ka roƙe ni ba. Aliyu, ina roƙonka, ka riƙa sanya wa zuciyarka haƙuri. Kada ka bari shaiɗan na zuga ka a bisa wani abin jin daɗi na ƙalilan. Ƙarshe ya zame maka abin baƙin ciki nan gaba. Yanzu kana ganin idan har na yi maka tausa, nan gaba ba za ka nemi abin da ya fi haka ba a gare ni? Aliyu, na san kana sona, so kuma na haƙiƙa, saboda haka babu abin da zan yi maka ka gamsu a halin yanzu. Da ma zai zame maka kamar ina yi maka susa ne bisa rauni. Kaga babu maganar warkewa, sai raunin ya ƙara kwakwaɓewa. Idan kuma kaga waɗannan maganganu na shirme ne, to bismillah, zan yi maka tausa har barci ya ɗauke ka, ba zan daina ba. Sai ya tashi zaune tsam ya ce, a da Asiya na ɗauke ki yarinya ƙwarai, ban kuma taɓa zaton za ki iya shirya maganganu irin waɗannan masu shiga jiki ba. Wallahi kin sa ƙafafuna sun yi sanyi, kuma ina mai tabbatar miki ina alfahari da halinki, kuma na sakankance ke yarinya ce mai halin manya. Na yi imani zan samu iri na ƙwarai a gidana, kamar yadda kika ce ne, so in yayi yawa halaka ne. Ni kuwa yanzu nake ji Asiya kamar in ɗauke ki in haɗe, in riƙa jinki cikin jikina, kuma babu namijin da zai ganki har sai na cimma burina na in mallake ki. Na ce idan Allah ya yarda, kada ka sa shakkar komai a zuciyarka, wata ran za ka gan mu tare. Sai ya ce, don Allah Asiya, shiga kicin ki damo min fura, ki kawo min. Na buɗe firij na fiddo ledar hura da jakar nono, na samu kwano na saka, sannan na leƙa falo na ce, Aliyu, ban ga ƙoshiya ba, ko in dama da hannuna? Sai ya yi dariya ya ce, Asiya, yaya zan ajiye ƙoshiya tunda ban iya amfani da ita ba, balle kuma yaro na shi ma ba zai iya amfani da ita ba, wannan sai ku mata, ki sa hannu ki dama min kawai.
Na kusa gamawa kenan sai ɗan kwalina ya sunce. A daidai wannan lokacin Aliyu ya shigo. Sai ya yi sauri ya ɗauke mini shi daga ƙasa, ya rataya min a wuya yana kallon gashina. Ya ce, "Amma Asiya, gashin ki bai kitsuwa ko?" Na ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Na ga zai yi sulɓi kuma yana da tsawo da yawa." Na yi murmushi na ce, "Ko na yi kitso bai kwana 2 sai ya warware." Ya ce, "Yauwa, kin ga na samu yadda nake so kenan, dama ba na son kitson nan. Sai dai in sayo miki kayan gyaran gashi kullum in ta kallo yana sheƙi. Wai shi leshi babu wani ɗinki da ake masa ne sai riga mai hannu?" Na ce, "A ana yi masa ɗinki kamar yadda ake wa shadda ko atamfa. Ya kasance ne yadda mutum ke da sha'awa." Sai ya ce, "To ni dai na fi sha'awar mai hannu saboda ya dace da leshin da kuma yadda ƙiran jikinki take. Komi naki yayi ɗas, ban ƙi ba in ta ganin ki cikin waɗannan kayan, Asiya." Na dube shi na yi murmushi na ce, "Kai Aliyu, komai sai ka yi magana a kansa?" Sai ya yi ‘yar dariya ya ce, "Kai bebin Aliyu." Sai na yi sauri na ɗauki kwanon hura na nufi falo na aje masa. Bayan ya gama sha ya ce sai in sha sauran, akan dole na ɗauka na sha. A nan muka ci gaba da hira inda na nemi sanin ko ƙannensa nawa. Sai ya ce, "Asiya, ki gode wa Allah da ya baki ‘yan uwa maza da mata waɗanda kuke ɗaki ɗaya. Ni Aliyu ni kaɗai ne wurin mahaifiyata, amma mu 11 ne wurin mahaifina. Lokacin da mahaifiyata ta haife ni ina da shekara 2 suka rabu da mahaifina, a inda ta koma Kankiya da zama wajen ƙanin tsohonta saboda dama marainiya mahaifina ya aure ta. A nan ta dinga zama har sai da na samu shekaru 7 sannan mahaifina ya amshe ni. To wannan fa shi ya fi tada mata rai saboda a dalilina ta ƙi aure. Sai fa cututtukan zamani suka sarƙe ta kamar ciwon zuciya da hauhawan jini har Allah ya bata wani mijinta aura. Idan ta samu sarari takan zo ta gani, kuma Allah bai ƙara bata wani rabon ba. Ina da shekara 10 ciwon ta ya tsananta a dalilin rashin ganina da take yi har ta baro ɗakin mijinta ta koma gidan ƙanin tsohonta. Ƙanin mahaifina ya nemi da ya rinƙa bari ina zuwa hutu wajenta, sai mahaifina ya ƙi, ya ce shi ‘ya'yansa ba su zuwa ko'ina, idan dai ta so ganina ta zo inda nake bai hana ba. Ciwon zuciyarta ya ƙara zafi na wani lokaci, da ta samu sauƙi ta koma ɗakinta. Ina da shekara 15, rannan sai Allah ya bata wani cikin, kwanci tashi ta haihu. Allah ya bata tagwaye mace da namiji. Bayan kwana 2 da haihuwarta aka ce jini ya tsinke mata. A rana ta 3 ne ta ce gagarin kunan. Su ma tagwayen a hankali da ɗaiɗai da ɗaiɗai suka bi ta. To kin ji dalilin da yasa nake ciwon son mahaifiyata. Yanzu haka ko mai sunanta na ji, idan ina tafiya sai na tsaya na dube ta. Duba irin na ɗa da mahaifi. Idan ma na ga tsohuwa ce to har alheri sai na yi mata. Idan har Allah ya ba mu haihuwa 'ya'ya mata, to a gaskiya ko 10 kika haifa mini duk sunansu zai kasance suna iri ɗaya, wato sunan mahaifiyata. Ni kuwa tun da ya fara bani labarin mahaifiyarsa, sai tausayin shi da ita ya kama ni, ban san lokacin da ƙwalla ya ɗigo min ba. Sai na ce, "Aliyu, yaya sunanta?" Ya ce sunanta Fatima. Sai na ce, "Ni kuwa Aliyu na yi alkawarin duk lokacin da na yi sallah sai na karanta mata ƙulhuwallahu ƙafa 3 in dai ina numfashi a duniya." Ya ce, "Na ji daɗin wannan alkawari da kika ɗauka, Asiya. Kin ga na san za ta yi alfahari da samun surika ta gari. Yanzu ta bar 'ya'ya 2 kenan a duniya masu yi mata addu'a a kullum." Ya ce, "Gara mu tashi mu yi sallar la'asar, ga masallaci can ana kira." Ya shirya ya tafi masallaci. Na tashi Maryam na shiga ban ɗaki da ke cikin ɗakin Aliyu, na sa makulli na kulle, na yi wanka cikin sauri, na yi alwala na fito, na zauna na yi kwalliyata, sannan na tada kabbarar sallar la'asar. Sai da na gama tsaf Maryam ta ce, "Anti Asiya, ni ma shafa mini jan bakinki." Na ce to, na buɗe jakata na ɗauko na shafa mata. A daidai wannan lokaci ne Aliyu ya shigo, ya tsaya ya dube ni ya yi murmushi. Ya ce, "Ni ma bari in yi wanka yadda kika yi, kada ki fi ni ƙarfi, saboda a yanzu Kaduna Club za mu yi wasan ƙwallon tebur. A gani da ni da ke waye fi iya, tunda an ce ke gwana ce a makarantar ku." Na yi dariya na ce, "To shi kenan, gama wankan mu tafi." To masu sauraro, a nan za mu tsaya a kashi na 7 cikin karatun littafin Allura Cikin Ruwa. Sai mun haɗa a kashi na gaba.